Allah subhanahu wa ta'ala, saboda muhimmancin abin da zai faɗa, bai ce ya bani Adama ba, bai ce ya ayyuhan nasu ba, sai ya ce me? Ya ayyuhan ladina amanu. Ina amanu suke? Ya ayyuhan ladina amanu, ya ayyuhan ladina amanu, idza qila lakum tafassahu fil majalisi ko fil majlisi, inji Malam Nafi'u mai warshu, ya ce idan aka ce muku ku yalwata a wurin zama, fafsahu, ku yalwata. Wato idan an samu wurin zama a sallah ne, a sahu, a wurin taro ne, a wurin wata munasaba ne, aka ce ku yalwata saura su samu wurin zama, fafsahu, ku yalwata. Wa idza qila shuzu fanshuzu yafsahu Allahu lakum. Idan kun yalwata, Allah zai yalwata muku. Jama'a, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Yanzu ba ku so Allah ya muku gafara? Saboda haka idan kuna so Allah ya yalwata muku, ku yalwata a wuraren zama. Wa idza qila shuzu fanshuzu. Idan an ce ku motsa, dan gurgusa kaɗan, to ku gurgusa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah zai ɗaga darajar waɗanda suka yi imani daga cikinku. Wallazina utul ilma, kuma Allah zai ɗaga darajojin waɗanda ya bai wa ilimi. Me darajat? Ya ce daraja ɗaya? Darajat. Jama'a, idan ka ga wani mutum Allah ya bashi rayuwa mai kyau a duniya, ba dama ka siffanta da cewa kai wannan tsabar jahilci ya taimake shi, jahilci ne ya kai shi. Akwai wannan? Idan ka ga mutum Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya zama babban mutum, ya zama babban alaramma na duniya, irin su Malam Yahuza da makamantansa, irin su alarmomu da muke tare da su, to ilimi ne ya ɗaukaka darajarsu. Saboda haka ilimi ba daraja ɗaya yake ɗaukakawa ba. Wannan daraja tamyizi ne. A tamyizi a nahawu yana ƙara maka bayanin abin da ake ciki ne a baya. Saboda haka ilimi yana ɗaga daraja, mutum ya zama malam da ko wani malami ya ce jahili zai kansila? Ba zai yi ba. Kansulan ma ba zai yi ba. To in bai yi kansila ba, zai yi ciyaman kenan? Ba zai yi ba. Zai yi dan majalisar jiha? A'a. Jahili zai zama gwamna? Jahili zai zama shugaban kasa? Jahili zai yi wa'azi? Jahili zai ja baki? Jahili zai yi soja? Jahili zai dan sanda? Jahili zai yi immigration? Jahili zai yi custom?
Banda shi ma.
Banda shi.
Banda shi.
Ka jahili ka shiga uku. Duk wannan ba za ka yi ba. To kai me za ka yi? Jahili zai yi noma mai kyau da ilimi ya samu amfani mai kyau? Idan ka ga ya yi noma mai kyau, kar ka ɗauka cewa wasu ya iya dogon karatu. A'a, ya koyi ilimin noman a aikace. Jahilci bai taɓa yin rana ba tun da ake. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana ɗaga darajar masu ilimi. Babu shakka a wannan rayuwa tamu, wallahi idan mutum ya zauna ya ƙi karatu, to ya shiga uku. Yanzu ka duba misalan da malamai suka yi mana akan makaranti da muke da su yau a Najeriya. Muna da universities da na private da federal, state government. Muna da university a arewaci guda 52 kawai arewacin Najeriya. Muna da universities a kudanci, da na private da na gwamnatin tarayya da na gwamnatocin jihohi, muna da university guda 89, 89 a can. A nan muna da 52. 52 ma akwai ɗingishi. Saboda haka aka ba da approval na yin sabbin universities bai kai wata ba guda takwas.
Private universities an nema, an cika ka'ida, gwamnatin tarayya ta yadda a yi su. To guda takwas ɗin nan, wallahi tallahi ɗaya ce kawai a Kwara a arewa. Kwaran ma yanzu ɗanka zai je Kwara ya karatu? To nan ce arewa, sauran duk suna can haka. Jama'ar musulmi, ko a lissafin rinto da aka yi mana babu yadda ba, an ce mu nan mu ne 55 a cikin 100, can a tattara su 45. Jama'a, idan ma muka ce mun yadda da wannan lissafi, bayan kuma na rinto ne, ba mu yadda ba, mun fi haka. To ko hakan aka tsaya, suna da universities 89, muna da 52. Jama'ar musulmi, wa ya kamata ya dage ya ga ya sake kafa sabbin universities? To amma abin baƙin ciki, wallahi tallahi muna da masu kuɗi. Kai, albishirinmu jama'a, albishirinmu, albishirinmu! Wallahi wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan arewa ne. Ko ƙarya ake yi da aka faɗa a rediyo? Da aka zo lissafi, bariya shine, bara ma shine, ban san bana ba, shi ya fi kowa. Kuma da aka dinga lissafa waɗanda suke da kuɗi ɗin, namba na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai ka ji mafi yawansu duk a arewa suke. Jama'ar musulmi, mutanen arewa kan masu dukiyar nan ba za su iya yin universities ba ne? An ce university a arewa private wacce wani mai kuɗi ya bugi ƙirji ya yi, ina tsamin guda ɗaya ce ko biyu ko uku. Amma can private ɗin sun fi na gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi yawa. Yanzu kuma za a yi guda bakwai. VC na Gombe State University jiya jiya yake ce min, "Malam, ɗaliban da suka nemi shiga makarantar nan 9,500, 9,500, duk sun cancanci a ɗauke su, ba wanda bai da requirement. Amma dole abin da aka ba mu mu ɗauka 3,000 da kaɗan. Ina za ka yi sauran? Ina university za su shiga? Sun cancanci shiga, ba inda za su shiga, ko ba da maka ɗauke su." Ya jama'atar musulmi, idan aka ci gaba da tafiya haka, anya ba za a samu upside down ba? Shin musulmi kan mu arewacin Najeriya da yake an same mu da Ƙur'ani da hadisi da fikihu da riga da wando da saƙa da rini da sarki da hakimi da digaci da ɗan doka da kurkuku da alƙali, ba a same mu da wannan ba? Da tsarin mulki tsararre da ilimi da wasiƙa, ana yin wasiƙa da ajami, tunda muna da harufanmu na Larabci, gaisuwa bayan gaisuwa mai yawa da fatan alheri da baƙaƙen Larabci kafin a haifi uwar Bature. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To amma mu da muka ga in gado ne, ba mu gaji ilimin ba ne a iyaye da kakanni. Kuma Alƙur'ani mai girma, abin da Allah ya fara saukarwa, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am.
خلق الإنسان من علق.
Na'am.
اقرأ وربك الأكرم.
Na'am.
الذي علم بالقلم.
Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin yana kogon Hira, ya ce iqra, yi karatu. Ya ce ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne, ban san abin da zan karanta ba. Tarihi ya nuna mana yadda mala'ika Jibril ya kama shi, ya matsa shi, ya sake, ya ce yi karatu. Ya ce ma ana bi qari'in. Ya sake kama shi, ya matsa har sau uku, wanda yake nuna mana cewa idan kana so ka yi ilimi sai ka sha wuya. A ƙarshe ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa ƙarshe inda mala ya karanta. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. Jama'a, a nan malaman suna sun yi bayani. In ka ce iqra, fi'ili ne da fa'ili, ba maf'uli. Ba maf'ulin nan me yake nunawa? Yana nuna cewa yi karatu.
Karanta Ƙur'ani kawai? A'a. Karanta hadisi kawai? A'a. Karanta fikihu kawai? A'a. Karanta usulu kawai? A'a. Karanta nahawu kawai? A'a. Karanta balaga kawai? A'a. Karanta English kawai? A'a. Karanta geography kawai? A'a. Karanta mathematics kawai? A'a. In ta faɗa, in ta faɗa, ko ya isa haka? To wannan yana nuna karanta su duka, duk karanta su. Amma karatun da za ka yi, kana karanta geography, kana karanta mathematics, kana karanta English, kana karanta sciences, kana karanta biology, chemistry, physics, ka karanta bismi rabbikal ladhi khalaq. Menene bismi rabbikal ladhi khalaq? Ka je ka yi karatun don Allah. Bari in yi karatu in zama likita, don idan zan feɗe mara lafiya, in ɗebe ciwo, in ɗinke, in ce bismillah. Idan zan rubuta wa mara lafiya magani, in ce bismillah. Idan zan taɓa mara lafiya in duba, in ce bismillah, bismi rabbika ladhi khalaq. Idan kana aiki ka yi ilimi, ba za ka ci hanci ba, ka yi karatu da sunan Ubangijinka. Idan kana aiki, ba za ka ci rashawa.